Alƙawalin za a ba ku gidan karuwai, har kuna wata magana, har wata ma barazana kuke yi, har kuna tunanin wai ku mutanen wai na aljanna za su shiga. Ka amma ko ga aljanna, aljanna mai karuwai. Allah ya ce nan duniya zina haramun ce, ya buɗe gidan karuwai aljanna. Saboda tsabar shiririta da take kanku, ga tarin karatu na littattafai amma babu hankali. Wannan sai malaman sunna. Ga tarin karatu, ai ta karatu dare da rana, bilgudu wala sali, ana ta karatu, amma wallahi ba su da hankali. In ba mahaukaci ba, kaka Allah zai hana shan giya a duniya ya buɗe gidan giya a aljanna? Wai har kuna tunani wai Allah musulunci ana yi a zaman ya ma Allah musulunci izgili. To ku ji, ni Muhammad Muhammad na ce Allah musulunci yayi kaɗan, yayi kaɗan ya ɗauki raina. Allah musulunci bai isa ya ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina. Shi yake da ikon ɗaukar rai, shi yake da wannan damar. Amma Allah musulunci, Allahn Annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki raina ba wallahi. Wallahi bai isa ba, wallahi bai. In kuma ya isa, kar in ƙara wannan bidiyo in bai ɗauki raina ba. In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ku, ya kashe ni yanzu kafin in gama. Wannan shine gaskiyar magana, ba wasa muke ba, ba wasa muke ba. Kuna cewa an gwada shi ko? To zan je gurin jana'iza na Azaman, in ya isa kar ya kai ni, kar ya bar ni in isa lahiya. Kuma in naje zan muku bidiyon cewa na isa, kuma na isa lafiya. In wannan Allahn da kuke magana gaskiya ne, ya kashe ni kafin in je. A zaman bai yi bidiyo ba, na ce muku ku turo mana bidiyon da a zaman ya ci faharin. To shi bai ci ba, ni na ci faharin. Allah musulunci yayi kaɗan, yayi kaɗan ya ɗauki raina wallahi, yayi kaɗan wallahi. Zan fi yadda ma yana exist akan Allah musulunci. Na tabbatar, na tabbatar mayu da 'yan cultism sun fi Allah musulunci iko. Na tabbatar da wannan. In kuma ya isa shi Allah ne, to ya kashe ni kafin in isa wurin jana'izan nan. Bishara kun ba za mu daina ba. Yanzu abin yake, ba ku ga komi ba wallahi, ba ku ga komi ba. Yanzu ne zancen yake.
Allah yana cewa: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Allah ya ce ku ji tsoron wata fitina wadda in wa'yansu daga cikin ku suka jangolo fitinan nan fa, in ta tashi ba iyakansu kaɗai fitinan za ta tsaya ba. Na sha faɗan irin wa'annan maganganun, ko kuma in ce na sha gargaɗan Fasto Muhammad Muhammad da wani Fasto Jere ne ko ne a game da irin wa'annan kalamin. Ya kamata kuna respect ɗinmu, kuna respect ɗin addinin mu kamar yadda muke respect ɗin ku, muke respect ɗin addinin ku. You people have to be respecting us and also respecting our religion. I don't know the reason, ban san me yasa ba you are kana mana you are talking to with our respect. I have said it. Ni ina respect ɗinka saboda na farko saboda sunan da kake amfani da shi na Muhammad. Allah ya ce: "Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq." Allah ya ce: "O you the people of the scripture, that is Jewish and the Christians, say nothing against God Almighty." Allah ya ce, "except the truth." In za ku faɗi magana, ku faɗi magana na gaskiya, kuma kada ku yi ƙarya. Kaga duk maganganun da kake faɗa, na farko ƙarya kake, Muhammadu. Kai ba sanin Qur'ani kai ba, baka san musulunci ba, you know nothing about Islam. Kana cewa wai ya za Allah ya hana zina anan kuma ya bude gidan karuwa a aljanna? Ka ji magana da yanzu, wannan ba cin mutunci da cin fiska a musulunci bane? Kawo mana nassin da aka ce za a bude gidan karuwa a aljanna. Bring the nassi. Ka kawo mana nassin. Ko ayoyin da kuke karanta irin ayoyin Rahman: fihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan, fihinna khairatun hisan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tu. Wa'inda suke magana akan mata aljanna, yanda ayoyin suke ba haka kuke fassara su ba. Kuna fassara ayoyin in order to support your evil intention. Wa kazalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un, wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Kuna fassara ayoyin Allah in order to support your evil intention. Mun sani baka, you know nothing about Islam. Sannan ka ce Allah hana shan giya a nan, ya bude gidan giya a aljanna. Imagine. Yanzu wannan maganar da kake faɗa, kai musulmai adalci, kai wa addinin mu adalci? Me yasa ba ku iya mana adalci kamar yadda muke muku? Whenever we are talking to you people, we talk to you in respect, in a very honorable manner.
Saboda that how our religion teach us. Mu kira ku bil hikma wal mau'izatil hasana, with wisdom. Amma why you people are not applying the same method while talking in kuna magana da mu? Yanzu ka ji maganar da kake faɗa, kana cewa wai 'yan Izala ga karatu amma ba hankali, ya karanta tuli littattafai amma ba su da hankali. Yanzu ka duba manya-manyan malaman da muke da su a Izala, manya-manyan mutane, ka ce mana malamai mu ba su da hankali. Which kind insult is this? Mu muna zagin ku? Muna zagin malaman ku? Sannan maganar da kake cewa wai Allahn Annabi Muhammadu, Allahn musulmai bai isa ya kashe ka ba, wannan ya nuna kai cikakken jahili ne. Bible says some people die just for the lack of knowledge. So you, Muhammad Muhammad, you are going to die just for the lack of knowledge. I'm telling you the truth. Kai jahili ne. Go and read the book of Deuteronomy chapter 32 verse 9. Please read this verse, Deuteronomy chapter 32 verse 9. In the Bible, God Almighty said, "I am the Lord your God. Beside me there is no savior. I am the God alone. I kill and I give life, and I wound and I healed. I am the only true God." Bible ya tabbatar da Allah guda ɗaya ne, kuma shi yake kashewa, shi yake rayawa. Allahnka, shi wannan Allahn da kuka yarda da shi a Kirista, shi Allah ne. Shi wannan Allahn da yake Bible din shine Allahn Annabi Muhammadu. Read the book of Exodus chapter 34 verse 14. God Almighty say, "I am the Lord your God. Beside me there is no any savior, and I tolerate no rival." Read the book of Isaiah chapter 43 verse 3. Read the book of Isaiah chapter 43 verse 10 to 13. God Almighty say, "I am the Lord your God. Beside me there is no any savior. I am the only God alone. I kill and I give life." Read the book of Isaiah chapter 45 verse 5. Read the book of Isaiah chapter 45 verse 13. God Almighty say, "I am the Lord your God. I am only one true God. Beside me there is no any savior. I kill and I give life." Amma saboda kai jahili ne, baka san Bible ba. We are not even talking about Quran. Kai jahili ne, you know nothing about your Bible. Shi yasa ka taɓa fitowa kai wani baki kace duk musulmi in shi dan halak ne a cikin uwarsa ya zo ku zauna da kai. Na zo na yi bidiyo na ce na rantse da Allah ni zan zauna da kai, ka zaɓi duk topic, duk maudu'in da ya maka, mu zauna da kai akan Bible, ba akan Qur'ani ba. Na ce na alƙawari duk inda kake zan zo. Muhammad Muhammad, idan kana ga kamar abun da kake gaskiya ne, mu musulmai da muke kiranka a musulunci, wallahi mu masoyanka ne, muna son ka. We love you. That is the reason why we are inviting you to the religion of Islam. Idan kana ga akan gaskiya kake, idan ka isa ka zo mu zauna da kai. Na yi alkawari, na rantse da Allah, whenever you accepted my challenge, I will transport myself to wherever you are. Ni za mu zauna da kai mu yi bidiyo live in Facebook and in TikTok. Duk abin da kake ji da shi na hujja ne ka kawo akan Bible. Duk abin da kake kai, ni zan nuna maka akan bata kake. Da Bible, ba wai da Qur'ani ba. Kai jahili ne, baka san komai ba. Qur'ani ya gaya mana, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, ya ce illa allazina zalamu minhum. Ta kai baka daga cikin su kenan. A ƙarshen aya ya ce wa ilahuna wa ilahukum wahidun. Da Allah mu da Allah ku ɗaya ne. Ba wani Allah Annabi Muhammadu, ba wani Allah Annabi ba, duka Allah guda ɗaya ne. Mu mun yadda Allah mu wanda ya halicce mu shi ya halicce ku. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum, Allah shi ya halicce ku. Faminkum kafirun, he wa'insu kafirai daga cikin ku, minkum mu'minun, he wa'insu mu'minai. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah is aware of what you people are doing. Allah da ya halicci Kristoci shi ya halicci musulmai, amma saboda kai jahili ne, baka san komai ba, you are claiming the verse. Imagine, shi ya sa Kristoci ma dole su halaka. Yanzu a ce irin wannan shi zai shirye da ku zuwa ga hanya madaidaiciya? Jahili kato, ba abun da ya sani. Idan ka isa, accept my challenge. Duniya tana ji. In ka isa ka ce ni in zo mu yi muƙabala, ka zabi duk topic ɗin da ya maka a cikin Bible, na rantse da Allah ko ina ka kira ni na zo. Ina ɗaukan Bible ni kadai in shiga church in je in yi debate da Kiristoci kuma in fito. And I will also do the same to you if you accept my challenge. Cewa da kake Allah Annabi Muhammadu bai isa ya kashe ka ba, idan ya isa ya kashe ka zaka je wai wannan. Mun barka da Allah, mun barka da Allah, mun barka da Allah. Akwai wanda sun yi kafirci da arnancin da ya fi naka, Qur'ani ya ba mu labari.
Walaqad darafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal, Allah ya ce la'allahum yatazakkarun. Allah ya ce mun buga muku kowane irin misali a wannan Qur'ani ko za ku hankalta. Tunda ka ce kai mahaukaci ne, ba za ka hankalta ba. Allah ya buga misali da yawa, akwai arna, akwai kafirai wanda sun yi kafirci da arnancin da ya fi naka, yau ina suke? Ba ma maganar Allah ba zai iya kai shi Fir'auna cewa ma shine Allah. Amma me ya faru yau? Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayatina wa inna kaseeran minan nasi an ayatina la ghafilun. Yau ina Fir'auna? Allah ya ce wa inna kaseeran minan nasi an ayatina la ghafilun. Allah ya ce amma duk da haka mun halakar da Fir'auna. Allah ya ce wa'insu mutane har yanzu gafalallu ne akan ayoyinmu. Wannan Muhammad Muhammad yana daga ciki. Maganar da ka faɗa, in Allah ya sai kashe ka, wannan mun barka da Allah. Allah zai iya maka talala ya barka. Akwai wa'inda sun yi kafircin da ya fi naka, sun faɗi irin wa'innan maganganun, Qur'ani ya ba mu labari. Allah ya ga dama ya bar su, sanda lokacin su ya summa ila rabbikum turja'un. Lokacin ka in yayi, Allah ya ɗauki ka. Idan kuma Allah ya ga dama ya buga misali akan ka. Kuma ni on my own, Allah muna addu'a, Allah ka buga misali akan wannan bawan. Wannan bawan naka Muhammad, wa Allah ka buga misali akan shi. Wa'annan maganganun da ya faɗa, Allah mun roƙe ka, Allah ba dan mun kai ba, Allah ka buga misali akan wannan Muhammadu Muhammadu. Saboda Allah idan ka buga misali akan shi, misalin zai zama izina ga sauran Kristoci. A dalilin haka sai su gane gaskiya kuma su san kai ne Allah Zuljalali wal Ikram. Allah, ni Adamu Ashaka, Allah ina roƙonka, ba dan na kai ba ya Ubangiji, Allah ka buga misali da wannan Muhammadu akan kalame shi. Idan Allah ya ga dama ya buga misali akan ka, in kuma Allah ya ga dama ya barka ya maka talala.